Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Insha Allah, kamar yadda muka yi magana, yau za mu yi magana akan abin da za a haɗa na gyaran fata idan ana so a gyara fata ta yi kyau, ta yi haske, duka matsalolin fata a cike su, a cire su, za a nemi abubuwa guda uku. Akwai abin da ake cewa rose petals, ganyen wardi, fure, fure. Za mu sa shi a farkon bidiyo, mutum zai iya fita daga bidiyon zai iya ƙara ganin shi. Ganyen wardi, sai mutum ya samu man kwakwa, sai mutum ya samu ganyen wardi, sai mutum ya samu man kwakwa. Yanda za a yi shi ne, idan aka samu ganyen wardi, sai a samu ganyen wardi. Idan aka samu ganyen wardi ɗin, sai a ɗan samu ruwa kaɗan, sai a tafasa shi. Idan aka samu ganyen, za a iya amfani da ganyen idan garin aka fi so, amma in kika samu ganyen wardi, fure kenan, fure da muka sani, rose petals, in mutum ya search a Google ganyen fure, zai ga ganyen fure. So ko kuma rose petals, zai ga ganyayyakin wardi ɗin, amma an fi son a yi amfani da ja. Sai a same shi, sai a daka shi ya gari. Idan ya gari, sai a samu ruwa, sai a ɗan dafa shi. In aka ɗan dafa shi a ruwa kaɗan yanda zai zama ya ɗan yi kauri, to sai a sauke shi, sai a samu man kwakwa, sai a zuba a ciki. Aka zuba man kwakwa, sai mace take shafe jikinta da shi. Idan kika shafe jikinki da shi na wani lokaci, sai ki bar shi. In kika shafe jikinki, sai ki bar shi na wani lokaci, sai ki wanke, sai ki je ki wanka. Za kina iya wannan ko a sati sau biyu ko a sati sau ɗaya. To in Allah ya yarda, in dai kina yi, duk jikinki zai zama ki samu man kwakwanki mai kyau. Wannan wardi ɗin kuma ganyen nashi zai zama na baki sa ruwa da yawa ba yanda zai wannan, ki ɗan tafasa shi. In kika tafasa shi, sai ki sauke, sai ki gauraya, sai ki sa man kwakwa, sai ki mulke jikinki da shi. To in Allah ya yarda, dukkan matsalolin fata za ki samu sauƙi a su cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙon ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.